Na'am.
إن يشاء يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ya ce in ya sha wa min ayatihi aljawar fil bahri kal a'lam. Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Ubangiji wanda suke nuni zuwa ga cancantarsa na abauta masa, ko kuma addallatu ala lutfihi bi ibadihi, wadda take nuni zuwa ga tausan Allah ga bayinsa. Akwai aljawar, shine as-sufun, jiragen ruwa, jiragen ruwa fil bahri kal a'lam, wanda za a gansu a bayan teku kamar ka ce waɗansu manyan duwatsu ne saboda girma. Amma duk da wannan girman nasu da abin da suka kwaso na mutane da kaya, kuma ba su nitse ba, suna tafiya a bayan ruwa. Kaga wannan aya ce. Jirgin ruwa irin masu girman nan, wani sai a yi wata 6 ana mai lodi, kaya kawai ake sakawa, kaya kawai ake zubawa, amma sai a wata 6 ba ga mai masa lodi ba. Da wannan kayan masu nauyi da mutanen da ke ciki, haka kuma zai tafiya a saman jirgin, a saman ruwa, yana gudu daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ba tare da ya nitse ba. A daidai lokacin da inda za ka ɗauki ɗan dutse ka jefa cikin teku, shi kuma me zai yi? Nitsewa zai yi. Me yasa wannan dutsen ya nitse, wancan jirgin ruwan shi kuma bai nitse ba? Me yasa? Kaga ikon Allah ne, aya ce ta Allah. Domin idan da ma'auni na ƙa'ida ake aiki da shi, in ka jefa dutse ya nitse, to jirgin ruwa ma an ka ɗora shi me zai yi? Shi ma ya nitse, shi ne ƙa'ida. To amma sai ga dutse yana nitsewa, jirgin ruwa kuma da girmansa da komai baya nitsewa. Ai kaga wannan ba haka nan ba ne ba. Akwai wani wanda ya so hakan ta faru, ba wani ba ne ba kawa in ba Allah subhanahu wataala ba. Da haka wannan ma aya ce wadda take nuna cancantar Ubangiji ta'ala na abota masa. Sannan Allah ya ce in ya sha yuskinin riha fayazlalna rawakida ala zaharihi inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. In ya sha, idan kuma Allah ya so, yuskinin riha, sai ya tsayar da iska, sai ya tsayar da iska. Kaga wannan yana nuna mana shi jirgin ruwan idan yana saman teku, to kuma iska ne ke kada shi sai yana tafiya. Wannan iskar da ke kada shi ya tafi, wa ke turo shi? Allah ne ke turo shi. To shine Allah yake cewa to idan da Allah zai so, yana iya tsayar da iska ya ce iskar ta tsaya. To idan kuma iskar ta tsaya, fa yazlalna rawakida ala zaharihi, sai ga wannan jirgin ruwan ya tsaya tsaye cak a bayan teku, bai iya tafiya saboda ba iskar da za ta kora shi ya tafi. Allah ce inna fi zalika, a cikin haka, la'ayatin, akwai ayoyi, likulli sabbarin, ga duk wani ma'abocin haƙuri, shakurin, mai yawan godiya ga Allah, mai haƙuri mai godiya ga Allah. Sai malamai suka ce huwal mu'minu, shine mumini. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle a cikin al'amarin mumini akwai abin mamaki, al'amarinsa duka nasara ne gare shi. Ya ce idan wani abu na ƙaruwa ya same shi na alkhairi, sai ya gode ma Allah, fa kana khairan lahu, sai ya zama alkhairi gare shi. Domin idan ya gode ma Allah, Allah zai ƙara masa. Kaga shakur ɗin kenan. Idan kuma wani abu na damuwa ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, shi ma zai zama alkhairi gare shi, domin Allah zai bashi lada haƙuri. Kaga nan kuma sabur kenan. Da haka wannan likulli sabbarin shakurin ana nufin mumini mai imani shine yake da waɗannan siffofin na haƙuri da kuma gode ma Allah. Gode ma Allah idan Allah ya masa ni'ima, yin haƙuri idan Allah ya jarabce shi da wani ibtila'i, sai ya haƙuri ya mai da al'amarinsa ga Allah. Mumini ne ke da wannan siffar. Amma duk wanda musiba za ta zo masa ya kasa haƙuri, ya ta ihu yana tsuwa, To wannan ba cikakken mumini ba ne ba. Haka wanda Allah zai wa ni'ima ya ƙi gode ma Allah akan wannan ni'imar, shi ma ba cikakken mumini ba ne ba. Allah ya shirya da mu. Aw mi aw yuqihun aw yubiquhunna.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Allah ta'ala ya ce aw yubiquhunna bima kasabu wa ya'fu an kathirin. Aw yubiquhunna, ko kuma idan Allah ya so zai iya nitsar da wannan jirgin ruwan, sai ya nitsar da shi bima kasabu, saboda zunubin waɗanda ke saman jirgin ruwan, saboda zunubin waɗanda suke cikin jirgin ruwan, sai Allah ya nitsar da shi. In Allah ya so zai haka kuma. Wa ya'fu an kasir, ya afuwa akan laifuffukan su da yawa, ya nutsar da su akan wani sashe na laifinsu, sannan kuma da yawan su ya musu afuwa akai. Ko kuma wa ya'fu an kasirin minha, yana yin afuwa akan da yawa daga cikin laifuffukan su, fala ya garuku ahlahu, baya nutsar da waɗanda suke cikin jirgin ruwan nan, bilubifihi ta'ala bihim, saboda tausan Allah gare su. Idan Allah ya ga dama, in an hau jirgin ruwan, waɗanda suka hau jirgin ruwan na ai suna zunubi, to sai Allah ya kama su, sai ya sa jirgin ruwan ya nutse. Amma saboda tausan Allah sai ya ƙyale su ta tafiya. Kai wani sabon ma an fi yin shi a cikin jirgin ruwan lokacin da ake tafiya din, ana shan giya, akwai karuwai ciki, ana caca, ba abin da ba a yi ciki na sabon Allah. Amma duk sai Allah ya ƙyale su su ta tafiya, ya guga da su da gudu ya kai su inda za a yi da su. Da Allah ya so sai kawai a nitsar da sunan ciki, shi kenan sai su halaka a nan ciki. Amma saboda tausan Allah ga bayansa sai ya musu afuwa, ya ƙyale su su je su sauka. Mai rabon tuba ya tuba, wanda ke rabon halaka kuma ya halaka a cikin wannan hali nashi. Kaga wannan duk yana nuna mana tausan Allah ta'ala ga bayansa. Wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina, Allah ya ce wa ya'lamu, wa ya'lama, kuma suna sane, alladhina yujadiluna fi ayatina, waɗannan waɗanda suke jayayya da ayoyinmu, ma lahum min mahis, sun san cewa ba su da matsera, ba su da matsera daga azabar Allah. Ba wani wuri inda za su gudu su tsere ma azabar Allah, sun san azabar Allah sai ta cin musu. Allah shirye da mu. To bayan nan Ubangiji ta'ala yanzu zai gaya mana cewa duk abin da kaga Allah ya ba ɗan adam, musamman mumini mai imani a nan duniya, to wannan idan an kwatanta a wajen Allah ba wani abu ba ne ba. Ko mene ne Allah ta'ala zai baka a gidan duniyan nan, idan an kwatanta shi da sakamakon da Allah zai baka a lahira, wannan abin na duniya ba komai ba ne ba. To tunda kawai abin nan na duniya ba komai ba ne ba, bai kamata ba ka bari ya ruɗe ka har ka watsar da waccan lahirar taka. Mun fahimta? Allah ya ce mi fama utitum min shay'in.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce fama utitum min shay'in famata'ul hayatid dunya wama indallahi khairun wa abqa lil ladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ya ce fama utitum, ya kai mumini mai imani, kai hamma da wanda ba muminin ba, fama utitum min shay'in, duk abin da aka baka na wani abu min asafid duniya, na jin daɗin gidan duniya, dukiya ko mulki ko wata ɗaukaka, duk abin da aka baka na nan duniya, Allah ya ce famata'ul hayatid duniya, wannan jin daɗi ne ɗan kaɗan irin na gidan duniya. Ko mene ne? A baka dukiya, a baka ƙarfin mulki, a baka ɗaukaka, to wannan duka Allah mai girma da ɗauka ya ce mata'ul hayatid duniya, jin daɗi ne ɗan kaɗan irin na gidan duniya.
Wa ma inda Allahi, amma abin da ke wurin Allah, min thawabi, na lada, khairun, shi yafi alkhairi akan wannan duniyar. Wa abqa, shi yafi wanzuwa akan wannan na duniya. Domin shi na duniya ai karewa yake, ko ba haka ba? Idan aka baka mulki na duniya, ɗayan biyu ne: ko ya ƙare mulkin, ko kai ka ƙare ka bar shi, amma bai dawwama. Kun ga yanzu waɗansu mulkin da aka ba su ya kusa ƙarewa, ko saura wata 2 shi kenan za su dawo tsaffin shugaban ƙasa, tsaffin gwamnoni. Sai dai an ɗauko littafi ana karatun tarihi a ce ya taɓa yi, amma yanzu ba shi ba ne ba. Haka dukiya, idan Allah ta'ala ya ba mutum dukiya, ɗayan biyu ne: ko dai dukiyar nan ta ƙare a dinga cewa tsohon mai kuɗi ne, sai da duk garin nan ba mai kuɗinsa, ko kuma shi ya ƙare ya bar dukiyar. Shi ne dukiyar ba ta ƙare ba, amma shi ya ƙare. Ba haka ni'imar duniya take ba? To amma abin da ke wajen Allah fa, shi ya fi alkhairi kuma wanzuwa yake, shi baya ƙarewa. Mun fahimta? To don haka kenan kai mumini bai kamata ba wannan ɗan jin daɗin na gidan duniya ya ruɗe ka har ka watsar da waccan lahirar taka. Ai kuna ji da yawa waɗansu sai ka je yana cewa shi da ya ji kunyar duniya gare ya ji ta lahira. Ko ba masu faɗar haka? Wani zai ce shi dai ya samu duniyar ko da zai rasa lahirar ne. Kuma wani koda bai faɗa ba, ai aikinsa yana nuna haka. Koda bai hito ya faɗi da bakinsa ba, wani da ka kalli tsarin rayuwarsa kai ka san ya fifita duniya ne akan lahirarsa. Ya zaɓin ma kansa duniya, ya wurgar da lahirarsa. To bai kamata mumini mai imani ya haka ba. To wannan cewa duniya, cewa abin da ke wurin Allah shi ya fi alkhairi kuma shi ya fi wanzuwa, ba ga kowa ne yake haka ba, sai ga masu imani. Amma kafiri ai kaga shi abin ba haka ba ne ba a wurinsa, tunda shi a wurin Allah bai da komai. Ashe shi gara kaga gara duniya kenan shi ko, tunda ya san in ya je lahira bai da komai. Wata rana Sayyidina Hassan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce ya hau doki ya sanya kaya na alfarma, sai ga wani bayahude cikin tsumma sai ya zo ya tare shi, ya ce to kai babanka ko kakanka ya faɗi wata magana, amma maganan nan in an kwatanta ta da kai da ni, maganan nan kamar ba haka ba ne ba. Sai ya ce masa me babana ya faɗa? Sai ya ce babanka ne ya ce cewa a duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ya ce duniya kurkukun mai imani ce, amma kuma aljanna kafiri ce. To yanzu idan an kalli rayuwarka an kalli rayuwata, kai ke cikin aljanna, shi kuma yana ganin kamar cikin kurkuku yake. Kun fahimci falsafar shi? Sai Hassan, sai na Hassan ya ce mashi a'a bawan Allah, maganar da babana ɗin nan ya faɗa tana nan haka take. Ni yanzu ɗin nan yadda nake a haka, in an kwatanta da gidan daɗin da zan koma aljanna kenan, kamar kurkuku nake. Kai kuma yanzu wannan rayuwar da kake haka cikin kunci, idan an kwatanta da abin da za ka iske a wutar jahannama, kamar aljanna ce kake. Ashe kun gane jin daɗin duniya in an kwatanta da na lahira ba bakin komai yake ba. To bai kamata ba musulmi ya bari wannan jin daɗin na lahira ya kubuce masa don yana ƙoƙarin gina duniyarsa, bai kamata ba. To kamar yadda muka ce, Allah ya ce khairun wa abqa, ya fi alkhairi ya fi wanzuwa, amma ba ga kowa ba. Sai ce lillazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalu, ga waɗanda suka yi imani kuma suke dogara ga Allah ubangijinsu. To bayan nan zai kawo siffofi guda 10 na wanda duniya ko lahira ta fiye masa alkhairi akan duniya. Duniya ta fi alkhairi, ta fi zama wanzajiya kuma Ga siffa biyu nan ya kawo, lillazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, waɗanda suke da imani, sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzan Allah, sun yi imani da littafan Allah, sun yi imani da dukkan rukunan imanin nan da ake cewa imani da su. Sannan wa ala rabbihim yatawakkalun, suna dogaro da Allah, suna da tawakkali, suna dogara ga Allah. To bayan nan sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kawo mana waɗannan siffofi. Me ya ce a gaba?
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Allah ya ce wallazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Allah ta'ala ya ce wallazina yajtanibuna kaba'iral ithmi, su ne kuma waɗanda suke nisantar manyan zunubai, suke nisantar manyan zunubai, wal fawahisha da kuma alfasha. Kaba'iral ismi, manyan zunubai. A cikin zunubai akwai manya, akwai kuma ƙanana, akwai kaba'ir, akwai saga'ir. To su waɗannan suna nisantar manya daga cikin zunuban, ma'ana ba sa aikata su. Manyan zunubai suna da yawa. Malamai suna ta ƙoƙarin wajen tantance waɗanne ne manyan zunubai, sun yi maganganu da yawa. Akwai waɗanda suke ganin ƙwara bakwai ne manyan zunubai ɗin, waɗansu kuma sun kai su da yawa, sun kai su har gida har wajen 70 da wani abu, kamar Alhafiz wannan mai Kitabul Kaba'ir, Shamsuddin Zahabi, kaga wajen 70 da wani abu ya kawo. Ibn al-Jauzi a cikin Az-Zawajir ya kawo su masu kai 300 ko wani abu kamar haka da. To duk zunubin da aka tsine ma mai yinsa, ko aka ce mai yinsa yana da haddi, ko aka ce ga abin da za a yi masa na azaba, to wannan ana ƙirga cikin manyan zunubi. Ba su da iyaka, amma ga ka'idar da ake gade su. Duk zunubin da aka tsine wa mai yinsa, to wannan zunubin babban zunubi ne. Duk zunubin da aka ce wanda yake yin sa ga makomarsa wuta za a ko za a yi mai azaba, babban zunubi ne. Haka duk zunubin da aka tanadar mai haddi, babban zunubi ne. To su waɗannan mutane wanda lahira za ta fi zama masa alkhairi akan duniya, yana daga cikin siffar suna nisantar manyan zunubai. Wal fawahisha, kuma suna nisantar alfasha. Galibi idan an ce alfasha ana nufin zina, luwaɗi, maɗugo, sihak da zunubin da ke da alaƙa da su, wannan su ake ce ma alfasha. Can kuma manyan zunubai, shirka ta shiga ciki, kisan kai ya shiga ciki, fashi da makami, ƙarya ta shiga ciki, gulma, hassada, duk sun shiga ciki. To su duk ba sa waɗannan zunuban, suna nisantar su, ba kuma su yin alfasha, suna nisantar su. Sannan siffa ta gaba, wa idza ma gadibu, idan aka fusata su, wani ya fusata su ya ba su haushi, hum yaghfirun, sai su gafara, sai su yafi, sai su yafi. Idan wani ya ba su haushi ya fusata su, to su ba sa ramuwa, sai su ce sun yafe kawai. Mun fahimta? Sai su ce sun yafi. Idan muka kalli annabawan Allah za mu ga haka suke, balle manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa bai taɓa yin ramuwa ba in an taɓa shi, har yaba duniya yafewa yake. A taɓa manzan Allah waye ce bari in rama, bai taɓa ba. Idan ka ga manzan Allah ya yi intiƙami, addini aka taɓa, amma shi personal dan an taɓa shi manzan Allah bai ramuwa, yafewa yake, kuma bai taɓa ramuwa ba. Ka kausan a duniya mutanen da aka cutar manzan Allah yana cikinsu, amma duk wannan cutarwar da aka yi masa manzan Allah bai juya ya kalla, yafewa yake. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala Da ya zo ƙarƙashin wannan ayar sai ya kawo misalai guda biyu masu kyau na annabawan Allah inda aka cutar da su suka yi afuwa suka yafi. Ya farko ya kawo Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kun san Annabi Yusuf abin da yan uwansa suka yi mashi, kashe shi suka so su, domin rijiya suka jefa shi da ransa yana ji, suka kama suka jefa shi rijiya kuma suka yi tafiyarsu. An cutar da shi ko ba a cutar da shi ba? Amma Allah da yake Allah ne, sai Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya raya shi, ya kai shi wani gari daban, sai ya zama shugaba a garin. Sai ga waɗannan 'yan uwan nashi sun zo wurin shi, ba su ma san shi ne ba. Ya sami ikon ya raba ko bai samu ba? Ya sami iko, amma me ya masu? Ya ƙyale su. Wa zai iya haka cikinmu? Mutum da ya kama kai kusa yanka ka, ka samu ka ƙwace da ƴar ka ruga, kuma ka haɗu da shi kana da iko kai ka sa a yanka shi, kawai ka ce ya te kaya he mashi, waye zai iya haka? To amma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi haka shi. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a daji wata rana, sai wani balaraban ƙauye ya zo ya samu manzan Allah kwance yana bacci, ya rataye takobinsa. Sai ya ɗauko takobin ya hau zaman cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzan Allah ya farka, sai ya ce to yanzu wa zai iya tsare ka? Wa zai iya tsare ka? Sai da kashe ka. Sai manzan Allah ya ce Allah zai tsare ni. Kawai nan take sai jikinsa ya kama kyarma, takobin ta faɗi. Sai manzan Allah ya gubi ya ɗauka, ya ce to kai yanzu wa zai tsare ka? Sai ya ce a yi haƙuri. Sai manzo Allah ce to an yi haƙuri, amma ka musulunta mana. Ya ce ba zan musulunta ba, amma dai na ma alƙawari ni daga yau ban ƙara yaƙakka. Manzo Allah ce mai sai an jima. Waye zai haka? Eh, na'am. To ka gani in mu ne nan, ai sai mun kashe shi, sai mun kashe shi. Mutum yanzu ya zo Allah ya kubuce ka, amma shi da ya samu dama da fa ya kashe ka. Sai kai ka samu dama kuma sai ka ce ka masa afuwa. To kaga su ba sa yin ramuwa, su afuwa suke yi. Mun fahimta? Don haka mu zama masu afuwa, mu zama masu yafuwa. Kullum in an mana mu ma mu tuna muna ma Allah, sai mu yi haƙuri mu yafe. Ita yafewa ba faɗuwa ba ce ba, riba ce ba. Allah ya shirya da mu. Mu je siffa ta gaba. Allah ya ce me?
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yana daga cikin siffofinsu. Allah ya ce wallazina stajabu li rabbihim, su ne waɗanda suka karɓa kiran Allah. Ai ajabuhu ila ma da'ahum ilayhi min at-tauhid wal ibada. Sun karɓa kiran da Allah ya musu na imani, na tauhidi, na ibada. Duk sun karɓa kiran Allah. Da Allah ya ce musu ai imani, sun yi imani. Da Allah ya ce musu ai tauhidi, sun yi tauhidi. Wa aqamus salata, kuma suka tsayar da sallah. Ai adamuha, suka tsayar da sallah kuma suka dawoma cikin yinta. Allah ya ce wa amruhum shura bainahu, sannan kuma al'amarinsu ya zama abin shawara a tsakaninsu. Idan al'amari ya taso musu, za su zauna a yi shawara.
Daga nan ne wannan sura ta samu sunanta. Duk abu al'amari in ya taso musu, al'amari mai muhimmanci, sai su zauna sai su shawara. Shi ya sanya za mu ga Allah mai girma da ɗaukaka ya umarci manzan Allah da ya dinga yin shawara. Wa shawirhum fil amr. Allah ce ka dinga shawara da sahabbanka a cikin al'amari in ya taso. Kuma haka manzan Allah ya kasance. Lokacin da za a yi yaƙin Ahzab, kafiran duniya ne suka yo gayya ƙasa-ƙasa, kowace ƙasa ta kafirci ta duniya ta ba da gudunmuwar sojoji, aka hada, aka ce a zo Madina a ƙarar da musulunci, a ƙarar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzan Allah ya samu bayanin nan, kun ga shawara yayi. Nan da nan sai ce sahabbai a haɗu, sai aka haɗu. Da aka haɗu sai ce kun ji kun ji halin da ake ciki, bai shawara? Wannan ya kawo shawara, wancan ya kawo. Ai a nan ne Salmanin Farisi ya ba da shawara, ya ce wa manzan Allah, mu a garinmu, don shi ba Farisi ne, idan irin wannan yaƙin ya taso mana, ƙaton rami muke mu kewaye garinmu, ramin da raƙumi bai iya tsallaka shi ko doki. Idan suka zo ba su iya ƙetarowa su shigo cikin garin, da ga garin suna kallo amma ba su iya shigowa. To za su yi sansani a bayan gari, abincinsu zai ƙare, ruwan shan da suka zo da shi zai ƙare, me za su yi? Sai su koma. Nan take manzan Allah ya ɗauki wannan shawarar, aka zagaye Madina kamun kafiran nan su zo. Suka zo ba su iya shiga Madina, suka tsaya bayan gari. To kaga shawara manzan Allah ya yi. Sannan idan mun kalli sahabban manzan Allah, za mu ga yadda suke shawara. Lokacin da manzan Allah ya rasu, mun ga yadda sahabbai suka yi sauri suka haɗu, shawara suka yi, sai aka zaɓi Abubakar ya zama khalifa. Lokacin da aka soki Sayyidina Umar, ya ga zai mutu, sai maza maza ya sa kwamiti, ya ce ku yi shawara ku zaɓi wanda zai zama shugaba a cikinku. To shine wa amruhum shura bainahum. Duk al'amari in ya taso wa al'umman musulmi, to zama ake ai shawara. Ba shine mitin ɗin da ake cewa ba, sai a ce za a yi mitin. In an zo mitin ɗin na wannan ayar ce ake aiki da ita. In dai mitin na musulunci ne, wannan ayar ce za a yi aiki da ita, wa amruhum shura bainahum. To kuma da an zo an zauna sai ga an samu mafita. Da haka yana daga cikin siffar mumini mai imani ya zama mai yin shawara. In al'amari ya taso ma, ko da naka ne fasinal, kai shawara. Ya zamanto kana da abokan shawara. Idan kana da iyaye, ka kai musu shawara. Har da iyali wani lokaci ana shawara. Manzan Allah yana shawara da iyalinsa, kuma in suka ba da shawara yakan ɗauka ya aiki. Lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, manzan Allah ya yi mafarki ya shiga Makka ya yi umara, ya tara sahabbai ya ce kunji kunji, mafarkin annabawa gaskiya ne. Nan da nan aka yi shiri sai aka taho sai Makka. Tun daga Madina sai da manzan Allah ya zo ga shiga Makka, shiga kawai zai yi, ya ce a je a nemo izini wurin mutanen Makka su ba da izini a shiga. Aka je aka nemo izinin, suka ce a ba zai shiga ba. Nan ne aka zo aka yi sulhun Hudaybiya ko? To da aka gama sulhun Hudaybiya, kafiran Makka suka ce ba za a shiga ba wannan shekara a yi umara, a koma sai shekara ta sama a dawo. Sai manzo Allah ya tattara sahabbai ya ce to a koma gida, kowa ya je ya aski, in ka taho da dabbar ka ta yanka ka yanka, a koma gida a yi aski, kowa a koma gida. A sai na Umar ya ce a ya zai ce mai aski kuma bayan shi ya ce ya yi mafarki, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Sahabbai sai suka ƙi zuwa su yi wannan askin. Manzo Allah ya ce a je a aski, suka yi zaman su. To sai manzo Allah ya shiga inda ya ɗanyi hemarsa, Ummu Salama matar shi na ciki.
Yana shiga ya ce, to mutanen nan sun kusa halaka. Ta ce, ya aka yi? Ya ce, to ai na ce ai aski sun kiya. Idan annabi ya ce wa mutanensa a yi kaza suka kiya, Allah halakar da wannan al'umma yake. Sai ta ce wa manzan Allah, ya Rasulullahi, bari in baka shawara. Yanzu abin da za a yi, kai je ka yi askin, idan suka ga kayi za su. Kaga bai ta bashi shawara. Sai manzo Allah ya fito waje ce, ina mai aski? A kira mai aski. Sai ya ce yi ma, bai ce musu komi ba, kawai miƙa kai ya ce a ci gaba da yi mai aski. Suna ganin ya fara yi, sai kowa ya kawo mai aski, aka yi ta aski. Kaga shawara ta yi amfani. So har iyali wani lokaci ana shawara da su, ana shawara da 'ya'ya. Haka al'amarin mumini yake. Amma mutum ya zama baya shawara da kowa, sai dai ya je ya abinsa shi kadai, to mafi yawancin lokaci wannan za ka same shi yana da na sani. Allah shi da mu. Da haka Allah ta'ala ya ce wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan kuma daga cikin abin da muka azurta shi da shi, yunfiquna, suna ciyarwa fi da'atin lahi, cikin yi ma Allah da'a. Suna taimakon addini, suna taimakon ƴan uwansu, suna taimakon makwabta, suna taimakon mabukata, suna cire zakka ta farilla, suna cire zakka ta nafila. To kaga wannan duk sifofin su ne. Allah ta'ala ya sa mu samu sifofin nan. To bayan nan sai Allah ya ce mai siffa ta gaba, walladina.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Allah ya ce walladina idza asabahumul baghyu hum yantasiruna. Walladina su ne kuma waɗannan waɗanda idza asabahumul baghyu, idan aka zalunce su. Al-baghyu a nan ai az-zulm, in aka zalunce su, hum yantasiruna, su masu ramawa ne, sai su rama. Mun fahimta? Ayyan taqimuna mimman zalamahum bi misli zulmihi kama qala ta'ala. Suna ramawa daidai da zaluncin da aka yi musu. To a nan menene bambancin wannan aya da wannan aya ta baya wadda muka karanta, wa idza ma gadibu hum yaghfiruna, in sun yi fushi suna yin gafara. Nan kuma sai aka ce in sun an zalunce suna ramawa. Sai malamai suke cewa bambancin shine akwai wanda shi ba wata maslaha ka yafe mashi. Mun fahimta? Domin akwai wanda in kana yafe mai sai ka zama sakare a wurin shi, ko ba haka ba? To shi kuma mumini ba sakare ba ne ba. Da haka cikin wannan ayar suka ce siffofi ne guda biyu. Farko dai yana da siffa ta ƙarfi, in an taba shi yana iya ramawa, ba sakare ba ne ba wanda bai iya ramawa. In an taba shi zai iya ramawa in ya so. Kun fahimta? Sannan kuma idan ya ga ba maslaha ya yafi, to kuma yana ramawa don kar a rena shi ko a rena addininsa. Kun fahimta? Domin lokaci in ka zama mai yin afuwa sai a kalle ka, musamman kana cikin wanda ba musulmai ba, sai a mai da mutum sakare. To irin wannan gabar in ta zo, to kuma su ba sakarkari ba ne ba, sai saraba. Kun fahimta? Har haka dai malamai suka ce idan mun kalli magabatanmu za mu ga cewa ko da an yi musu ɗin sun yi niyyar ramawa ɗin, za su yi yunƙurin ramawa ɗin, to amma kuma sai su yi gafara. Wannan yunƙurin ramawa da za su yi shi zai aika da saƙon cewa muna iya ramawa. To amma kuma sai mutum yi shi babba ne sai ya afuwa ya yafi. Mun fahimta? Wata rana manzan Allah rabo yayi, ya raba dukiya. Kawai yana tsaye sai wani mutum ya zo ya shaƙo shi ta baya, ya shaƙo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da tufafin manzan Allah ya sawu a wuyan shi. Kuma ya ce to a ba mu in ba ta gidanku ba ce ba. Kaga wanda aya zalunci ko? Sai manzan Allah ya ce to ku bashi. Sai ya ce to tunda an baka to kuma ka zo in rama. Kaga anan manzo Allah yana iya rama ko bai iya rama?
Amma kuma daga baya sai ce ya tafi, ya yafe mishi. To haka malamai suka ce walladina idza asabahumul baghyu hum yantasiru. Idan an zalunce su suka ga akwai maslaha ta su rama, to suna ramawa. Amma idan za su rama ɗin dan kuma za su rama daidai da zaluncin da aka yi musu, ba sa wuce gona da iri, kamar yadda Allah ta'ala zai faɗa a aya ta gaba. Allah ya ce mi wajaza'u sayyi'atin.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين.
Allah ya ce wajaza'u sayyi'atin sayyi'atin mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. Allah ya ce wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna shine mummuna kwatankwanciyarta. Shine idan an zalunce ka, karama daidai zaluncin da aka yi maka. Mari ɗaya aka yi ma, mari nawa za ka yi? Ɗaya. Ka karama daidai marin da aka yi maka. Amma Allah ya ce faman afa an zulmihi, wanda ya afuwa daga zaluncin da aka yi masa, wa aslaha wudda bainahu wa bainal mafu anhu, ya gyara tsakaninsa da wanda ya zalunce shi din, aka yi sulhu. Allah ya ce fa ajruhu ala Allah, wannan sakamakon shi yana wajen Allah. Innahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son mutane azzalimai. Azzalimai su ne wanda suka fara zalunci ko kuma wajen ramawa ya wuce gona da iri. Mun fahimta? Don haka wannan karin magana ta Hausa da suke cewa duk wanda ya mun kan kara ake cewa ko za a mashi nami, wani ma sai ce na rodi zai yi, zalunci ne wannan. An ma kan kara, kai ma kan kara za ka yi. In an ma kan ice, kai ma kai da ice. Amma in aka yi ma kan kara, kai kai da ice, ka yi mi? Ka yi zalunci, saboda ka wuce abin da aka yi maka. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce mi wala man intasara.
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Wala man intasara ba'da zulmihi, Allah ya ce amma wanda ya rama ba'da zulmihi, bayan an zalunce shi, fa ulaika ma alaihim min sabil, to wannan babu wani tafarki wanda za a bi a kama su da laifi. Ba su da laifi, zalunta su aka yi kuma suka rama. Mun fahimta? Don haka malamai suka ce a wajen zaluntar mutum, to mutane suna kasuwa gida uku ne. Na farko shine wanda za a zalunta sai ya yafi, ya yafi kawai shi kenan, ya yi haƙuri ya yafi. Na biyu, wanda za a zalunta ya rama daidai da abin da aka yi masa, wannan baya da laifi. Na uku, wanda za a zalunta wajen zaluntar shi ma ya zalunci, wannan ba a san haka. A cikinsu wanne aka fi so? Ka yafi. Ramawa daidai abin da aka zalunce ka, wannan ba yabo ba fallasa. Ba za a ce kayi abin kayi ba daidai ba, ba za a ce kuma kayi daidai ba. Amma ka rama ka wuce gona da iri, to wannan shi ma zalunci ne. Allah ya tsare mu. Waye ake kamawa da laifi? Allah ya ce innamas sabilu.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم.
Wa innamas sabilu alal ladina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq ulaika lahum azabun alim. Allah ya ce innamas sabilu, waɗanda za a kama da laifi, to laifi yana tabbata ko kuma tafarkin bi dan kama laifi yana nan alal ladina yazlimuna nasa, ga waɗannan waɗanda suke zaluntar mutane, wa yabghuna fil ardi, sannan suke yin zalunci a bayan ƙasa, bighairil haqqi, ba tare da wani haƙi ba. Waɗansu malamai kuma suka ce wa yabghuna fil ardi shine almasi, suna aikata sanubai a bayan ƙasa ba tare da wani haƙi ba. Allah ya ce ula'ika lahum azabun alim, lalle waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama.
Wanda duk ya zalunci kenan, shi wannan akwai hanyar da za a bi a kama shi domin me yayi zalunci. Mun fahimta? Wala man sabara.
ولمن صبر وغفر فإن ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Allah ya ce wala man sabara, amma kaga wanda ya haƙuri, falam yantasir bai rama ba, wa gafara yayi afuwa yayi gafara, inna zalika lalle yin hakan haƙuri da kuma yafewa, lamin azmil umur, yana daga cikin mafi girman al'amura, yana daga cikin mafi girman halaye. Ai maka kai afuwa ka yafi, kamar yadda manzan Allah yake yi, kamar yadda magabata na ƙwarai suke yi, ai masu su afuwa su yafi. To wannan yana daga cikin babban al'amari, yana daga cikin manyan al'amura wanda ake nema a shari'a. Da haka ‘yan uwa musulmai, mu zama masu wannan siffa ta yin haƙuri da kuma yafewa. Siffa ce ta imani, siffa ce ta girma, siffa ce ta mutumin kirki. A zalunce ka ka ce ka yafi, a munana ma ka kyautata. To wannan duk ana son haka a musulunci, amma ba a ce mutum shi kawai jira yake a taba shi shi ma ya taba ba, wannan bai dace ba. Ko kuma a taba shi shi ma ya taba har ma ya wuce gona da iri, wannan duka bai dace ba. Masu waɗannan siffofin da aka ambata to su ne wanda lahira za ta fi zama musu alkhairi kuma ta fi zama wanzajiya a gare su sama da waninsu wanda ba su ba. Allah ta'ala ya sanya mu a cikinsu. Kuma yana ganin a nan za mu tsaya, idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi aya ta 44 kenan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu daidai, inda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah shi mana afuwa shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.